Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.
Rundunar Sojojin Najeriya ta gudanar da jana'iza ta musamman bayan dokin SGT Dalet Akwala, wanda ya mutu a ranar 24 ga Janairun 2015. Akwala ya kasance ginshiƙi na al'adun Rundunar ta Ɗaya, yana da tarihi mai daraja inda aka gabatar da addu'o'i a Kaduna. Akwala, wanda ke da muƙamin Sergeant, ya fito daga jajirtattun dawaki na farko, ya kuma kawo alfahari ga rundunar kafin mutuwarsa. Inda za ku ji Rundunar Sojojin Najeriya ta gudanar da wani taron jana'iza a ranar Asabar don girmama dokinta SGT Dalet Akwala da ya mutu a ranar Juma'a. Dokin, wanda ke ɗauke da ɗimbin tarihi da samar da alfahari ga rundunar, ya mutu a ranar 24 ga Janairun 2015 da muke ciki a jihar Kaduna. Sarkin Musulmi ya jajanta da malamin Musulunci, yayan gwamna suka kwanta dama. Rundunar sojojin ta yi rashin haziƙin doki. Punch ta ce taron ya gudana a hedikwatar Rundunar ta Ɗaya da ke Kaduna, ƙarƙashin jagorancin Kwamandan Sashen Gudanarwa, Kanal A. A. Akabike. A jawabinsa, Akabike ya bayyana Akwala a matsayin ginshiƙin al'adun rundunar. Rundunar sojojin ta gudanar da addu'o'i na musamman inda aka jaddada jarumtaka da kishin da ya kawo ga rundunar. Laftanar Kanal Musa Yahaya ya bayyana cewa Rundunar Sojojin Najeriya tana jimamin rashin SGT Dalet Ɗanfari Akwala, wanda ya kasance mai aminci kuma mai jajircewa a cikin rundunar. Marigayi SGT Dalet Ɗanfari Akwala ya yi wa rundunar hidima da aminci da jajircewa, ya nuna jarumtaka da juriya. Ya ƙara da cewa taron yau wata hanya ce ta nuna masa girmamawar ƙarshe, wanda ya kawo alfahari da martaba ga rundunar. I. A. Akabike. Hidimar da marigayi doki ya yi ga sojoji. Akwala ya fito daga tsohon dokin rundunar SGT Farin Doki, wanda ya yi hidima daga 1995 har zuwa rasuwarsa a 2011, cewar Premium Times. SGT Dalet Ɗan Akwala ya ci gaba da hidimar kasancewa mai hidima ga rundunar daga 2015 har zuwa mutuwarsa, inda aka karrama shi da cikakkiyar martaba ta soja. Mr. Akabike ya miƙa ta'aziyyarsa ga dukkan iyalan dokin da sojojin Najeriya, yana bayyana baƙin cikinsa game da wannan babban rashin da aka yi. Ya yaba wa manyan baƙi masu ta'aziyya da suka halarci taron da aka gudanar a hedikwatar rundunar da ke Kawo a jihar Kaduna. Mr. Akabike ya ce an yi addu'o'in neman wanda zai kasance mai ƙwazo, kuzari da sadaukarwa don maye gurbin.
Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.